Haka za a yi.
Eh, mu je kawai, mu je. Eh, wannan live ne, wannan normal video ne.
Jama'a, sallama gare ku, barkanku da zuwa cikin wannan shiri na musamman wanda saboda yanayi na an samu an ɗaga zaɓe ya koma wani sati mai zuwa, aka sake buɗe ƙwaryar tafiya na buga harkokin siyasa. Kuma kamar yadda kowane lokaci, tunda an buɗe gangar an ci gaba da kaɗata daga nan har zuwa ranar Asabar, in Allah da lokaci zuwa lokaci 'yan siyasa za su ci gaba da shigowa suna wato baje kolin su, suna wasa gwanayensu. Kuma kamar kullum a yau ma muna tare da Khalid Nafada a cikin wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye, wanda za mu gabatar da shiri na kusan minti 30 dangane da batutuwa da suka shafi harkokin siyasa. Kai tsaye dai kamar da na faɗi, muna tare da shi Khalid, kuma yana cikin wannan ɗaki namu. Khalid Nafada, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, masha Allah, ina godiya na musamman.
To, Alhaji Khalid, za mu so mu ji yau wani ƙulli aka shigo da shi kuma yau?
To farko, assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gombawa ɗiban fari ba a kwan da mu ba, an tashi da mu. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda ka kawo mu nan lafiya, Allah ka mai da mu lafiya. Kamar yadda ka ba mu ikon isowa nan lafiya, Allah Ubangiji ya sa dukkan abin da za mu ce ya kasance kar mu kawo saɓanin harce ko tuntuɓen harce, cin mutunci ko tozarwa ko wulaƙantarwa ko ƙazafi. Ya Allah, kar ka ba mu daman furtawa. Ya Allah, muna roƙonka duk gaskiyar da muka furta a nan, ya Allah, ka ba wa bayinka daman ɗaukanta. Mu ko duk abin da za mu faɗa in ba gaskiya ba ne, Allah kar ka ba mu daman faɗansa. Al'ummar Gombe, ina mai ƙara tabbatar mana Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wakilin ilimin Nafada alkhairi ne gare mu bi iznillahi, da yardar Allah. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne mai kishin ƙasarsa, mai kishin al'ummarsa, mai tausayi da imani, mai yin abin da ya dace da abin da ya kamata. Al'ummar jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamna ɗaya tilo, saboda kishin ƙasarsa da kishin al'ummarsa yake ɗaukar lokuta da dama da yawa ya zo ya zauna ya faɗa wa al'umman jihar Gombe ga abin da aka yi da dukiyarku, ga abin da ya shigo, ga abin da ya fita, ga abin da za a yi. Babu cuta, babu cutarwa. Ba don komai ba saboda gaskiyarsa da amanansa da tsoron Allahnsa da kuma ganin an rataya masa Alƙur'ani a cikin azumi, wata mai albarka. Al'ummar jihar Gombe, ba mu da gwamna tun da muka fara gwamnoni a Gombe. Wallahi, tallahi, billahi, mai kishin ƙasarsa, mai kishin addininsa, mai kuma kishin ƙasarsa, mai kishin talakan ƙasarsa. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne wanda ɗabi'unsa ba na siyasa ba ne, don ba mayaudari ba ne, ba maƙaryaci ba ne. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wakilin ilimin Nafada, ɗan majen Gombe na farko, bai zo Gombe da sunan ya tara dukiya ko ya ɗauki dukiyan al'umma ba. Mutum ne wanda Allah ya rufa masa asiri, ɗan falke ne kuma jikan falke. Bai zo Gombe domin ya nemi kuɗi ba, bai zo gwamna domin ya tara kuɗi ba, bai zo gwamna a matsayinsa na wanda bai da riga ko kuma bai da mota ko bai da rufin asiri ko bai da iyali. Dukkan abin da Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wakilin ilimin Nafada ɗan majen Gombe na farko yake yi, al'umma ku sani. Har yau ɗin nan duk wanda ya san shi ya san shi, yanda gidansa yake a shekaru 3 da 4 da suka wuce haka yake har yanzu. Yanda falonsa yake a shekara 4 har yau ɗin nan haka falonsa yake, ba don komai ba saboda ya zo ne ya bauta wa ƙasarsa, ya bauta wa al'ummarsa a siyasance, a demokuraɗiyance, amma bauta Allah ake yi wa shi. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wakilin ilimin Nafada, ɗan majen Gombe na masoyi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan addininsa ya ce zai iya rasa kujerarsa, ba damuwarsa ba ne. Akan addininsa ya ce zai iya barin kujera ta gwamna. A yau akan a taɓa jinin al'umma mutum guda, wallahi tallahi Alhaji Muhammadu Inuwa ya ce gara ya sauka a kujera ta gwamna, ba komai ya kawo wannan ba. Al'umma mu ringa tunawa. Mutumin nan mutum ne wanda shi ɗan gonga da gonga ne, ɗan gaskiya da gaskiya ne. Shin ko kun san menene matsalarsa a wajen al'umma? Alhaji Muhammadu Inuwa ya babbar matsalarsa ita ce, mutum ne wanda a ko da yaushe duk abin da mutum tara zai mora, a nan hankalinsa ya karkata, a nan yake.
Ba zai yiwu a ce don mutum guda ya ƙi mutum tara ba a cikin 10. Mutum ne wanda a ko da yaushe yana so ya kasance mafi rinjaye su ne talaka, kuma a yi amfani da su ta inda ya dace, sannan kuma a yi amfani da hakkunansu su mora ta inda ya dace. Mutane za ka ji suna cewa Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya mutum ne mai riƙiya, mai tauri, wanda bai wasa, ko kuma in ce wanda baya saki arzikin al'umma a yi ta bushasha da shi akan biyan buƙatan mutum guda a ce a fattara. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba ko bindiga ka samar a tsakiyar kansa, wallahi tallahi ba zai canja akan wannan ba. Ya ce ya zamto gwamna, Allah ya bashi, kuma ya kamata ya bi da abun ta inda ya cancanta ya dace. Irin mu 'yan giwa ta faɗi, irin mu 'yan mun san gwamna, irin mu 'yan cikin kashi 10 mutum ɗaya ne kawai irin mu, wanda mu muke so a ɗauki dukiyan al'umma a ba mu kawai. Mai girma gwamna, idan aka ga dama kowa ma ya mutu, talaka kar ya gani a ƙasa, talaka a bar shi a cikin hukuba da masifa da bala'i, talaka a bar shi a cikin duhun kai, talaka bai san daɗi ba. Saboda ire-iren mu, misali irin mu kashi ɗaya daga cikin kashi tara. Yau sola gata nan, na taso daga gidana ina ba da kwatance da sola ba don komai ba, saboda na taso daga gidana ne har na iso nan sola nake gani. Haka zalika kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ina ta iko mama ita zan ci gaba da gani, ta haska gari. Munafukai, annamimai, azzalumai sun buɗe. Shin al'umma ina muke? Talakan ƙasar nan yaya muke gani? Shin an fi son ku talaka da ake yi wa? Kar a muku, ku kashi tara mu kashi guda a mana? Kar a kawo ci gaba? A ringa ba mu kuɗaɗen, wasu ma iyalansu in an ba su ba za su sani ba. Wasu idan an ɗauka an ba su ma, maƙwabtansu ba sa sani, masu manyan riguna. Wannan shine babbar matsalar da Alhaji Muhammadu Inuwa yake da ita. Shi ya ce talaka yake so, kuma ya ce shi ya zo domin ya yi wa talaka ne. Bai zo don wai 'yan siyasa mutum ɗaya tilo a bashi dukiyar al'umma 10 ya more ta shi kaɗai, ba tare da an yi titi ba, ba tare da an ba da kyakkyawan tsaro ba, ba tare da an ba da kyakkyawar kulawa ba, ba tare da an kawo abin da talaka zai gani a ƙasa ko talaka ya mora ba. Idan aka ɗauko ɓangaren ilimi, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya wakilin ilimin na faɗa, ya ce Allah ya ba shi jagoranci na kujerar gwamna, ba wai Allah ya ba shi jagoranci na kujerar 'yan jam'iyyar APC zalla ba. Ya gina ajujuwa kusan 1,300 da wani abu daga hawansa gwamna zuwa dai yanzu a ƙididdigar da na sani. Ba duk ba saboda ɗan talaka ya mora. Ɗan PDP ya je, ɗan ɗan APC ya je, ɗan ɗan APGA ya je, ɗan ɗan faɗa wuta ma ya je. Saboda adalci da shugabanci na gari da shugabanci kyakkyawa da kuma ganin an ba wa al'umma romon demokuraɗiyya.
Khalid, 18 ga wata za a yi ta ƙare, za a buga, wanda ba dan an ɗaga wannan zaɓe ba da kusan gobe ne ya kamata a yi shi, amma saboda ɗaga zaɓe da aka yi an mai da shi 18 ga wata. Akwai jajirtattun 'yan takara wanda za su goga da gwaninka, kuma jama'a na ganin cewar yanci ne kuma dama ce, demokuraɗiyya ta ba kowane ɗan Najeriya damar ya tsaya takara kuma a zaɓe shi. A cikin jajirtattun 'yan takarar nan waɗanda za su haɗu gaba ɗayansu, wanda har da shi ma jajirtaccen ɗan takara, akwai wato shi Kamisu Mai Lantarki, akwai Ɗan Barde, ga shi gwamna. Waɗannan a iya cewa su ne suka fito fili. Akwai wasu, amma dai a iya cewa waɗannan guda uku su ne suka fito fili. Wannan abu ne kake gani gwaninka yake da shi wanda ya fi waɗannan da kake ganin cewar kake ganin shi ya kamata a ce Gombawa sun zaɓa ba waɗannan ba?
To alhamdulillahi ala kulli halin. Farko ka ɗan min matashiya, ya kamata ce kafin na fara wannan program ɗin ya kamata na yi gayya. Ina gayyatan walima ranar 20 ga wata da yardar Allah, domin san kujera tamu ne, don mun yi abin da za a sake zaɓen mu, don mun kawo ababe da dama na more rayuwa ko da abin da talaka zai gani a ƙasa. Wato idan aka ɗauko Da yardar Allah, ai muna amfani da ci gaba ne da aka yi.
Tun kafin ku ci zaɓen kenan.
Muna amfani kuma ina ƙalubalantar kowa. Duk 11 local government, ina ƙalubalantar mutum guda a local government ɗaya ya fito ya ce local government ɗinsa ba kai mar roman demokuraɗiyya ba.
Ƙananan, wato wasu waɗannan ƙananan hukumomi 11 na
Ina ƙalubalantar kowaye mutum ya fito ya ce a local government ɗinsa wannan gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bata kai mar komai ba.
Har mutanen karkara da muka ji su lokaci suna koke-koke.
Muna Kowane ward da ka sani.
114 nan.
114 nan babu inda mai girma gwamna bai je ya taɓa ba. All 11 ward ɗin nan, ɗari da abin nan 14 nan.
14.
Babu ward guda ɗaya da ba a gina maternity ba ko kuma a gyara maternity. Babu ward guda ɗaya da ba a kai musu abin da za su mora ba.
Babu ward guda ɗaya da ba a kawo abin da su suke ganin sa a ƙasa ba. Yau ina mai ƙara tabbatarwa al'umma ko ina ƙara kira ga talaka da ya ji kuma ya tuna, duk da ya sani zan ƙara tunatar da shi. Saboda ayyukan da mai girma gwamna ya yi a lungu da saƙo, a ko da yaushe idan 'yan adawan suka fito sun ce mai girma gwamna, saboda su san babu yanda za su tare ayyukan, babu yanda za su ture ayyukan, babu yanda za su banzatar da ayyukan, saboda abu ne zahiri gashi nan ko a ƙasa ana ganin sa. Sai su ce wannan aikin ya kamata a yi shi a naira 10 ne, mai girma gwamna ya yi shi a naira 30. Duk yanda za su zo dai suna so su muzanta aikin, duk yanda za su zo dai suna so su karya abu. To ba zai karyu ba, ba zai yiwu ba ai, ba zai yiwu ba.
Amma ba za a ce ba a aikin
ba. Zai ma taɓa yiwuwa ba ai. Ba zai yiwu a ce ba yi aikin ba, sai dai a ɗauko aikin a ce wannan aikin a naira 10 ya kamata a yi shi, an yi shi a naira 50. Ta inda suke ɓatawa kenan.
Mu dawo bayan maganar ka ta farko. Ɗaya daga cikin abin da ka ce shine abin da jama'a suke faɗi shine aiki, in dai magana a ce ayyuka ne, za a lissafa ayyuka wanda da su kuke dogaro ko kanku masu ƙoƙarin kare gwaninku shine ya aiki. Amma ɗaya daga cikin nakasansa shine batun walwala, ma'ana shine akwai taurin hannu, wanda shine jama'a suke magana cewar babu walwala.
To wato problem ɗin da ke faruwa shine, Wato inda matsalar take shine, wato matsalar ta kasu kashi biyu.
A ina matsalar take?
Siga ta farko, akwai 'yan son kai, 'yan mun san gwamna, 'yan mu kaɗai muke so mu mora. In ya so kar mai girma gwamna ya kawo kawai na ci gaba talaka ya gani. Shine kamar shimfiɗi da na maka da misalin da na maka a cikin kashi 10.
Wato yan a fasa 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 mu sha ruwa.
Masha Allah, in giwa ta faɗi, 'yan mun san gwamna. Daga cikin kashi 10, shin yaya ne za ka bar kashi 9 ka ɗauki kashi 1? Ta yaya? Me ake so a shugabanci? Me ake so a jagoranci? Me ake haskawa ga shugaba a san na ƙwarai ne?
Me kake nufi da barin kashi 9 ɗau kashi 1?
Abin da nake nufi da haka, kashi 9, yanzu misali kamar yadda na gaya maka, an yi ajujuwa in ka zo ɗaukin ilimi, an yi maternities idan ka zo ɓangaren lafiya, ta ɓangaren tsaro idan ka ɗauko an kawo sola ɗin nan.
No.
Bayan nan kuma akwai wurare da dama da suke da matsaloli irin na ruwa, an kawo musu. Bayan nan kuma akwai wurare da dama wanda a yau za mu ƙara kira ga ma'aikatan Gombe State gabaki ɗaya. Ina ƙalubalantan kowane malami, ina so ma'aikaci, kowane ma'aikaci a Gombe State, ina so mutum ya fito ya ce tun da wannan gwamnatin ta hau har zuwa yau ba a biya salari ba, babu shi. Tun da wannan gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya zamto gwamna, muna ƙalubalantan kowane ma'aikaci guda ɗaya, ma'aikaci da ke aiki a yanzu, ya fito ya ce tun da gwamnatin nan ta hau akwai watan da aka tsallake ba a biya salarinsa ba.
Amma suna kukan kun kasa ba su minimum wage na naira 30,000.
Eh to, abin da ke faruwa shi ne abin da zaka duba yanda abin ya zo da kuma yanda ita gwamnatin bayan ta bari da kuma irin yanda gwamnatin bayan ta yi kisan mummuke da irin yanda gwamnatin bayan ta yi abubuwa na mugunta. A gaskiya mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi ƙoƙari fiye da yadda ba a tsammani. Idan yanda ya zo ya samu abun, in ba don Allah ya riƙa masa ba, Allah ya taimake shi, Allah ya yi amfani da zuciyarsa a matsayinsa na shugaba, kuma Allah ya san zuciyar tsarkakakkiya ce akan al'ummarsa. Da wani gwamna ne muka samu war haka, akwai gwamnan da bai isa ya salari ba. Wancan gwamnatin da ta wuce ta kashe kuɗaɗe da yawa, misali ta fara abubuwa wanda za a ce wanda talaka ne zai mora, don mugunta sai ta yi abandoning nashi. Shi kuma mai girma gwamna da ya zo ya ce to tunda dai ba dukiyarsa ba ne, dukiyar al'umma ne, sai ya ce dole a ƙarasa wayannan ayyuka ɗin. Tunda ba hakkinsa ba ne, ba hakkin tsohon gwamnan ba ne. Dama ya samu a matsayinsa na gwamna, ba daga aljihunsa ba ne. Shi ma mai girma gwamna ba wai nasa ba ne, daga aljihunsa ya fita, shi ma abu ne na gwamnati. Sai ya ce idan na bari gwamnati ne ta yi asara, al'umma ne suka yi asara. Sai ya ce bari ya ƙarasa, sai ya ƙarasa su. Mun zo mun samu bashi wanda ba zai gaza kusan naira biliyan nawa ne ma, na manta dai da sauransu haka, na manta ƙididdiga, amma biliyoyin kuɗi wanda da muka zo muka karɓi wannan gwamnatin an karɓe ta shi education ɗin kansa. Sanda aka samar menene sunan wannan abun ɗaukin nan na Dokar ta ɓaci.
Dokar ta ɓaci.
Saboda yadda aka banzarar da ita, yadda akwai makarantu da dama muna ganin ɓeraye ne da jamagu ne suke zama a ciki. Sannan kuma akwai waɗanda aka zo 'yan na iya, 'yan gata, aka ɗauke su aka ba su aiki. Ba su san yadda kalar Gombe take kwana ba, ba su san yadda ta tashi ba. Suna can wata duniya, sai dai kowane wata su ga alert. Hasali kuma duk yadda mai girma gwamna ya zo ya samu wannan yanayi, daga cikin waɗanda ma suka fi moran kuɗin gabaki ɗaya na jihar, daga cikin kashi 5 kusan ma'aikata su suka ɗauki kashi 3.
Wanda kuma a yau ba mu taɓa ganin ma'aikacin da ya fito ya ce yana bin wannan gwamnatin salari ko da na saƙon ɗaya ba. Sai dai irin 'yan na'iya wanda suke da gata, suke zaune a Lagos, Port Harcourt, Abuja, Lagos da sauransu, aka ɗauki aiki aka ba su. Wanda idan aka gaya maka ƙididdigar da yanda kuma aka fito da wannan thumbprint ɗin domin a gano waɗannan Tantancewa.
tantance su.
Kuɗin da aka samu ba ƙaramin amfani suke ga wannan gwamnatin ba, ba ƙaramin amfani suke yi wa al'ummar jihar Gombe ba.
Khalid Nabara, mu dawo ƙananan hukumomi. Ɗaya daga cikin abin da kowa ake kuka, ba kuma jihar Gombe kaɗai ba, in ka kalli Najeriya gaba ɗaya, abin da jama'a suke magana shine gwamnoni, mu ɗauki gwamnoni gaba ɗaya, ba iya jihar Gombe ba, shine sun ma ƙananan hukumomi da baibayi. Ma'ana kuɗaɗen da suke zuwa da ƙananan daga wato gwamnatin tarayya na ƙananan hukumomi, gwamnoni sun tare su, ba sa zuwa. Wannan shi ya kasa.
Ban katse ka ba. Akwai wani local government ɗin da idan an bari ba ta biya salari ba. Saboda irin waɗannan matsaloli da mai girma gwamna ya zo ya samu, ana ake ta hikimomi da dabarbaru a san yadda za a yi a biya salari ba tare da an tsallaka ko da wata guda ba. Wannan mutumin Gomba ba ƙaramin alheri ba ne a gare mu. Wannan mutumin ba ƙaramin masoyi ba ne, Allah dan yana ƙaunar mu ya kawo mana shi. Wannan mutumin ba mutum ba ne wanda ya kamata a yi tarko Allah ya wadare da shi. Amma wallahi Gombawa, ina mai tabbatar muku, jam'iyya guda ce kawai muka sani, ita ce PDP. Idan aka kuskura aka zaɓi PDP a Gombe, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma kare wannan amma kare
Za mu shiga ha'ula'i, za mu shiga cikin dabaibayi na masifa, za mu faɗa cikin wata hukuma da ba ma so.
za a iya cewa Kale, za a iya cewa wannan zargi ne kake, saboda Ai shi ita demokradiya doranta shine kai naka in nawa ko ba a gwada ta ba.
Ba zargi ba ne. To ina zuwa, Na sani halin mutum jarinsa. Yau Khalid, idan mutumin kirki ne an sani, idan mutumin banza ne an sani. Haka yau GM Ɗanbatta, in mutumin kirki ne an sani, in ko ba na kirki ba ne an sani. To don haka al'umma, ga hagu ga dama ga hagu.
Mu dawo batun matasan nan. Ina da sha'awar mai magana akan batun matasan nan, saboda ɗaya daga cikin yanzu da aka ɗan samu dama, in ka kula kaman abin da jama'a suke magana, kun yi abin da ake kira fargar jaji. Akwai abubuwan da ya kamata ku yi kuka ƙi yi sai da kuka ga zaɓe ya zo gab. Misali mu ɗauki batun 'yan acaɓa da aka ɗauka, kashi 80 na yaran da suke aiki a acaɓan nan matasa ne. Ba ku farga taimaka musu ba sai da zaɓe zo, sannan kuka ɗauka kawo
To ga wanda gaskiya ga wanda bai sani ba.
Sannan kuka yi alƙawarin sai musu mashin kusan 15,000.
Wato ga wanda ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne, ga wanda bai sani ba.
ba ku musu Na'am, dama a baya ana yi ko an yi?
Ina zuwa, ina zuwa. Ga wanda bai sani ba, gwamnatin nan tana daga cikin abubuwa na farko farko da ta yi akan lamari na 'yan acaɓan nan. 'Yan acaɓan nan ana kama, ana zuwa a ɗauke su, a kashe su, a ƙwace mashinansu. Sai mai girma gwamna ya yi tunani, ya yi nazari ta yaya za a yi maganin irin waɗannan ababe da ke faruwa. Sai aka ce ya kamata a san ƙididdigan kowane mai mashin a garin Gombe. Aka san ƙididdigar su, aka san sunan mutum, aka san sunan lambar mashin ɗinsa, wanda a yau idan aka ɗauki mashin ɗinka daga Gombe ko Ogomusu aka kai ta, da yardar Allah inda rabo za ta dawo maka. An santa saboda ga hanyoyin da aka bi domin ƙididdigar, ga kuma yadda aka yi domin a sama wa al'umma tsaro ingantacce su ɗan acaɓa, bisa irin yadda ake kashe su, a ƙwace masunansu. Sai yanzu gashi bisa wannan damar da aka yi amfani da ita, da wannan ƙididdiga da aka ƙirƙiro ta domin kariya ga 'yan acaɓa, Allah yake karewa. Yau mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya inda baya tare da 'yan acaɓa da ba zai yi wannan tintintini ba. Mutane ne ba san me gwamnati take ciki ba, ba san yadda take tafiya ba.
A iya cewa shi yasa ba ku kore su ba kamar yadda sauran jihohi suka kenan.
Don me za a kore su? Sai aka ce bari amma a kawo yadda za a yi a sabanta musu aikin nasu na acaɓan, a kawo musu ɗauki akan abin da ke faruwa da su.
Wani tsari kenan.
Wani tsari wanda yau idan wani ɗan acaɓa ya zo daga wani gari, ba ɗan Gombe ba ne ya yi wani abu, mun san ba 'yan Gombe ba ne, wani ne. Saboda ga ƙididdigar da ake da ita, ga hanyoyin da aka bi, ga kuma yadda aka yi domin a sama musu sauƙi, kuma an san kowa. Amma mutane da yake kasan a koda yaushe siyasa ta zo, kowa yana so ya zai yi ya ɓata domin ya gyara nasa ko kuma ya gyara kansa.
A tsare-tsaren ku na inganta rayuwar matasa, ɗaya da kuka shigo da shi wanda watakila da an zarce da yin sa da matashi a jihar Gombe kusan a iya cewa ya daina koke-koken an yasar da shi. Misali mu ɗauki Gostech da kuka fara ɗin da kuka ɗauki mutum 500. Da kun ci gaba da wannan tsarin, watakila ɗibar irin waɗannan, aka samu Gostech masu kula da gyaran titi, aka samu Gostech masu kula da Harkar ma shaye-shaye, aka samu GOSTEC masu kula, watakila da sai kuka dakata.
Wato wayannan abubuwa duka, Wayannan abubuwa duka, idan al'umma, ko da yake wasu ba su sani ba, domin yanzu akwai son zuciya na siyasa, kuma an shigo da son zuciya ba don komai ba saboda mu bata mu mu samu. Tun da gwamna mai Muhammadu, mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya hau gwamnati zuwa yau, ya ƙirƙiro wurare duk wanda matasa ne ke riƙe da su domin sama matasa sauƙi, domin ganin cewa matasa sun daina zaman banza da kuma zaman ɓata wando, matasa sun daina shaye-shaye, matasa sun daina shiga gidajen mutane da sauransu. Muna da wurare.
A iya cewa kai A iya cewa kai mawakilinsu ne.
Muna da wurare. Ni wakilinsu ne. Muna da wurare kusan ina ganin ya kai biyar zuwa huɗu dai zuwa biyar wanda aka ƙirƙiro daga hawan gwamnatin nan. Duk yanda za a bi a samar ma matasa ingantacciyar rayuwa, kula mai kyau, ganin cewa kuma an ɗaura su akan layi ingantacce. Aka ƙirƙiro irin su BESDA, su wannan menene sunan wani Gostat ɗin nan, aka sake ƙirƙiro wannan mene sunan wannan mutumin nan inda ɗan Gombe ne yake riƙe da shi, wanda da wajen ɗan wannan ɗan kumon nan ba ne wane ne sojan nan, shi ma yana riƙe da wani wuri guda. Sannan akwai wani matashi ana ce da shi waje dai waje ya kai huɗu zuwa biyar. Gaskiya a yanzu da yake ba zan iya kawo su a kaina ba. Waje dai ya kai huɗu zuwa biyar, duk Duk ba don komai ba saboda a sama ma matasa sauƙi.
Duk sababbi duk sababbi ne aka ƙirƙiro su. Duk kuma matasa ke
Duk matasa ke shugabanci a wurin. Duka matasa ke shugabanci a wurin. To ta haka al'umma a ko da yaushe kar mu bari ana mana ƙarairayi, kar mu bari ana yaudarar mu domin a rena mana wayo don shigar da wani namu a cikin zuciyar al'umma, ganin cewa bari mu ɓata nasu, mu mu ɗauko namu. Allah ma ba zai bari ba.
Khalid, ɗaya da
Saboda Allah yana duba zuciyar. Maganar da na maka da ɗazu wanda ka ce akwai ƙalubale a gabanmu. Akwai fati guda nawa ne? Idan ka ɗauko jam'iyyar PDP, mun san cewa jam'iyyar PDP 'yan cikin jam'iyyar kansu ba sa tare da wannan ɗan takarar nasu. Sannan idan ka ɗauko jam'iyyar NNPP, haka yake, Haka yake.
A bisa da kuke kallon al'amarin na adawa.
Tun da wannan gwamnan mai neman gwamna a PDP ya zo, da Allah al'umma ina so a gaya min mutum ɗaya da aka bashi keken hawa ko keken ɗinki. Ba mu kai ga mashin, ba mu kai ga mota ba, ba mu kai ga ma inganta rayuwa ba.
Wannan suna jin
Shin al'umma ko kun san cewa wannan ɗan takarar PDP yana da arziki, Allah ya rufa masa asiri?
Za su zo su Su da martani suna jin ka.
Amma Amma al'umma kun ya kamata ku gane cewa wannan mutumin wanda PDP ta tsayar shi kansa bai yi wa kansa ba. Ina so a gaya mini mutum guda, tunda an ce shi mai arziki ne kuma an ce yana da masana'antu. Don Allah a kawo mini mutum biyu 'yan Gombe wanda yau suke ci a ƙarƙashinsa. Don Allah a kawo mini mutum biyu wanda za su iya mar magana, yana ganin kimarsu da darajarsu zai yarda. Al'umma ina mai ƙara tabbatar mana, idan muka kuskura, idan muka kuskura muka shiga wannan jirgin lakar, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tunda suna jin ka, za su mai da martani.
Hadda ku, ku kanku gidan rediyon nan wallahi sai fi ƙarfin Ku kanku wallahi tallahi gidan rediyon nan sai Idan ka ce na biyu ne, ina zuwa na biyu, NNPP kake magana.
Ai ba shi kaɗai ba ne. Wannan da zargi kake yi wannan. Eh, wannan
To ai ni bana ɗaukar ta wani abu ita NNPP. Ka san me matsalar? Ya za a yi jam'iyyar da ba ta da shugabanci ka ɗauke ta jam'iyya? Waye chairman ɗinta na party na state gaba ki ɗaya kwanan ne ya bari? Sannan kuma ina jam'iyyar da za ta je tana tallata wasu 'yan takara? Idan ta je na faɗa sai ta ce a zaɓi ɗan Kwambo ɗan PDP. Idan ta je duk kusa da ce a zaɓi Adamu Keri ɗan PDP. Idan ta sauka ni sai ta ce a zaɓi ɗan Kwambo ɗan PDP.
Ba ka ganin wannan Salancin yaƙi ne?
Wannan ba salo ba ne, salo ne na rashin iya siyasa. Salo ne kuma na jam'iyyar ita kanta bata da madogara, bata da makama, bata da plan. Inda tana da shi ba zai yiwu ba. Akwai 'yan takararsu suna da 'yan majalisa wanda suka tsaya takarar reps duk sun janye sun dawo jam'iyyar APC. Suna da ɗan takarar sanata duk sun janye sun koma jam'iyyar APC. Tunda wannan ai ba demokuraɗiyya NNPP take yi ba. Tana NNPP idan ta je Kashere sai ta ce a zaɓi ɗan Juma Goje. Idan ta je Akko sai ta ce a zaɓi Nana. Yar PDP ce. PDP ne suke
Khalid, mu dawo ƙwaryar shugabancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ɗaya daga cikin abin da masana kimiyyar siyasa suke faɗi, kamar irin su Dr. Salad na gaito shi jiya, shine tsarin shugabancin sa shine musamman a ƙwaryar jagoranci matsayi na kamar kwamishina, ya kamata a ce irin su Khalid, ko da ke Khalid mataimaki ne, amma ya kamata a ce a kamar matsayi na kwamishina an samu irin su Khalid, na faɗa aƙalla mutum biyar, inda idan matasa, domin an ce wai in mai ɗaki shi san inda ruwa yake zuba, ya kamata a ce a shugabancinsa, duk da ke a zubi na wannan ba mu ga haka ba, wataƙila Allah ya ba shi dama a zubi na gaba a ga irin su Khalid kamar guda biyar ko shida, wanda matashi in ya tashi kuka zai gudu wajen Khalid maimakon ya tafi wajen dattijo wataƙila bai san harkarsa ba.
To akwai wani karin magana da Hausa suke cewa wai ɓata a jeji ma wai Hikima ce, dabara ce.
Me za ka ce dangane da Hikima ce, dabara ce.
Da haka Allah ya mana jagoranci.
Allah kuma ya dawo da mu a karo na biyu. Wannan zan taƙaita shi a nan. Ko wani abu na gaba?
Eh to, dai abin na gaban dai shine mu dawo batun, har yanzu ina batun walwalan nan dan mutane na cewa.
To ina zuwa, ina zuwa. Menene walwala gaba ɗayansa?
Walwala shine ni a fahimta ta, wanda ke fahimta ta daban, fahimtar waɗanda suke ƙorafi daban. Cewar a riƙa gwama aiki, duk da ke ana samar da fitila, ana samar da hanyoyi, ana samar da ruwa, ana samar da asibitoci. To a fitar da kuma wani tsari wanda zai kasance jama'a ana jiƙa hantar 'yan siyasa, kamar yadda 'yan su direbobin siyasa sukan ce ana jiƙa hantar 'yan siyasa, ma'ana ana fitar da wani tsari na sama musu matasa.
To bari in ɗan maka ɗan wani ƙaramin misali. Zan ɗan maka misali da Bauchi, Ƙauran Bauchi. A lokacin da yake FCT minister, mutane da dama ya taimake su, wanda ake magana na walwala ɗin. Amma dududu idan ka je, gudumawar da ya bayar wanda ake ganin tare yanzu bai wuce wuri biyu zuwa uku ba. Wasu 'yan kasuwanni da ya ƙirƙiro a lokacin da yake minista, wanda kuma yana da dama ya ƙirƙiri fiye da wannan. Yau za ka samu mutane da dama sun yi arziki sanadiyansa, amma ko ba ta hanya da tsari na shugabanci irin na gwamnati ba, hanya da tsari irin nasa. Ana nan sai Ƙauran Bauchi mulki sai ya ƙare. Ba da jimawa ba sai aka zo aka kama Ƙauran Bauchi. Da aka zo aka kama shi, EFCC suka kama shi, sai ya kasance an zo ana neman belin shi. Aka ce permanent secretaries kaza wanda federal level da kaza da su wane kaza. Sai ya ce wannan ba komai ba ne. Wannan kam cikin minti 30 ai akwai su, tunda ya taimaki mutane. Yanzu ne, ɗazu ne, da gaske ne, da wasa ne, Ƙauran Bauchi sai ga ba haka ba ne ashe abin yake. Sai aka watse masa.
Wato
waɗanda ya taimaka ɗin kuma suna nan, akwai waɗanda suke da wannan damammakin ninkin ba ninki.
Wato kana nufin dai in na fahimci mai fassarar bayaninka, ungo ba ta fitar da mutum a cikin gara a ce kayi abin da mutane jama'a za su.
To yanzu abin da ke faruwa shine idan mai girma gwamna yau ya sauka misali, sai a ce Hingo babu titin da zaka nuna, me zaka kare kanka da shi, da dai Hingo ne kawai, tunda su ba su yadda da wannan tsarin ba. Babu wannan tsarin a doka ta ƙasar mu.
Ya ka ce A gwama.
Bai yiwuwa. Bai yiwuwa ya kasance kana gwamna. A dai iya 'yan dokokin da na sani na gwamna, na san akwai welfare, amma welfare ɗin ba wai a ringa ɗaukan hakkin al'umma ana ba mu mu 'yan tsiraru kashi 1 a cikin kashi 10 ba. Wanda yau idan aka ce gwamnan nan ya ƙare, EFCC suka kama shi, za ka nemo Khalid ne ka ce ka nemo sauran 'yan kashi ɗayan nan ku zo ku kare ni? Ai lokacin da nake gwamna ku ne ta ba. Ba ruwan dokar ƙasa da wannan. Amma yau idan aka ce a kira Khalid shaida ne a kotu misali, ina tashi ina miƙewa zan fara ba da misali da abu guda. Zan ce ga sololin nan, zan ce ga makarantu zan bi ƙididdigansu, zan ce ga ayyuka da aka yi na fannin lafiya, zan ce ga abubuwan da aka yi na fannin sifiri, zan ce ga abubuwan da aka yi na fannin tsaro, zan ce ga abubuwan da aka yi domin a sama al'umma 'yancinsu lungu da sako. Zan ce ga abubuwa da aka yi a Daɗin Kowa wanda zai consuming al'umma sama da mutum 50,000 za su samu abun yi. Zan ce a nan na hanyar Bajoga nan, ko da yaushe abin yana ɗan ɓata mini, wannan menene sunan nan park ɗin nan na hanyar Bajoga nan?
Industrial Park.
Industrial Park. A iya tipper garage kawai da na gani a cikin wurin, da 'yan ƙananan rumfuna da mai girma gwamna ya yi a wurin, su kaɗai sun ishe mu hujja da misali. Sun ishe mu hujja da misali, saboda abu ne wanda talaka za a ɗauko wannan wuri a bashi. Za a ɗauki mutum sama da dubu nan ma 50 za su samu abun yi, kuma Gomben za ta haɗe a wuri guda.
Khalid, ana cewa kusan lokaci na ƙare, amma sai na ɗauke ka wata siga. Mutane da jama'a na kallon salon shugabancin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, salon shugabanci na irin dattijai, misali mu ɗauki jihar Kano, irin shugabanci na Murtala Muhammad, wanda lokacin da yake mulki jama'a suka